Na san ki ba tun yau ba, amma abin da ke so da ke, dan Allah, dan Allah, dan Allah, kina haɗa ki da Allah ki ko ki jibi girman Annabi Muhammadu, ki taimaka ki girman bayan Allah nan gaskiya. Idan akwai yanda za mu taimake ki, sai mu taimake ki. In akwai yanda za mu taimake ki, sai mu taimake ki. Ki fiɗi mana gaskiyar labari, ki fiɗi mana gaskiyar labari.
Yo haka.
Na saurari.
Ba ku
Waɗanda ake zargi, ake cewa su ɓarayi ne, waɗanda na zo na ansa, har ga Allah idan na san suna aikata wannan abun, kada Allah ya ban aljanna, duk azabar duniya da lahira ta faru a kaina. Amma ni akwai yara guda biyu gidanmu waɗanda i lallai sun je daba. Abin da na sani kenan.
Su waye?
Su sun je daba, Tukur da ai shi har an je nema.
Dawa dawa?
Da Tukur ne da Shamsu. Shi Shamsu yanzu yana Kaduna yana acaɓa, shi kuma Tukur ya je shekara 2 kenan da ta wuce.
Ya dawo?
I, ya dawo ba, ya dawo. To su ƴaƴan wan babanmu ne. Ɗaya ɗan ɗan ƙanan babanmu ne, ɗaya ɗan ɗan wan shi.
To me yasa kika anshi shanu na sata?
Ai ba a ba da ba.
Ya wai jiya kuke ki an so shanun sata?
Na?
Me ya kai ki zuwa ki
Zuwa me kai ki?
Ita tsohuwar, ita inna wanda aka je aka kwashe shanun, shine ta zo gidanmu tana ta kuka, tana ta kuka, kasancewa ni na zo na anshi Abdulwahab kafinta. Da na zo ganin na zo an ba da belin shi, da daddare na zo suka ce da daddare na zo nan ofis ɗin suka ba sai suka ce in tai sai gobe da safe in dawo za a ba da belin shi. To ganin cewa na zo an bani Babawo, shine duk wanda
To ɗaya, shi Babawo me yayi aka kika zo aka baki shi?
Informer matar shi ta ba da
To kai ya za a yi ki zo ki anshi informer?
Ai ni dama ina ni nan Malumfashi nake zaune. Can garin iyaye na ne.
Me yasa za ki zo ki anshi informer?
Zuwa ne dama na cewa na laifi yayi.
Nawa kika ba da kika anshi informer?
Wallahi tallahi 2,500 ne, Allah ya sani.
Saboda kina da saurayi.
Ai lokacin ne zuwa na na farko.
To mun ji.
Ai lokacin ne na farko.
Bayan wannan informer da kika za kika anshi wa?
Sai na anshi Magaji, yana can yana acaɓa.
Shi kuma me ya laihin shi?
Da muka zo ne nan, Alhaji Shamsu ya ce yana ɗaukar ɓarayi yana kai musu abinci.
Abinci.
I.
To me yasa kika anshe shi duk da an gaya miki?
An gaya maki cewa shi ya ɗauka
An gaya min gaskiya, an gaya min.
Me yasa kika anshe shi bayan an gaya miki?
Liba tana da kuskure da dama, saboda mun ka kamo mutane, ina jin akalla mun yi mutum 10 wanda muke kama tana biyu. A ƙarshe habarai na ya ɓace, muka ɓata da ita, saboda duk wanda zai zo mai gaskiya ne. Ai bai yiwu a ce duk wanda ake kamawa a ce masu gaskiya ne, ba zai yiwu ba.
To ni yanzu
Take da
Babatu.
Ni abin da na ina ji.
Abinda muka za mu mai da shi ta shin ki gaya mana gaskiyar lamarin ƙarshe.
Ai bai yiwu a ce ko da lokaci Tsakani da Allah.
Shin kina cikin wannan hidima ko baki ciki?
Idan ina cikin wannan hidimar, ban ciki, in rantsuwa aka ce in yi.
To da to ai ba haka muke rantsuwan ba, za a kai ga nan kan ki mutu ma in mutuwar zaki.
Ina da ɗan ɗa.
Abinda nake miki ne, ɗanki yanzu yana ina?
Yana makaranta.
Makaranta ina?
Da yi.
Da ya science and technology?
Eh.
Science and technology yana ciki?
Eh.
Yanzu in muka je da yana ciki?
Wallahi yana ciki.
Ajin shi na?
Ajin shi shida, shekaran jiya ya koma.
Su za su gama yanzu kenan?
Eh.
SS3?
Eh.
To wayanda kika ansa sama da mutum 10 duk masu gaskiya ne?
To akwai yara guda biyu da suka dawo daga
Baki ba amsa.
Ba shi ansa tambayar da
Wayanda kika zo kika ansa mutum 10 duk masu gaskiya ne?
Ke faɗi ki ce wasu ba masu
To ba masu gaskiya ba ne.
Kuma kin sani.
To me yasa kika anshe su?
Sai daga baya ai nake gane.
To yanzu daga bayan kuskure ne, kaga kin ga kaddara ta ci.
Na yi kuskure kuma ni Wallahi na yi laifi, kuma tuntuni mahaifiyata ta ce idan aka ƙara kama wani na je Allah ya isa ba ta yahe ni.
Shin kin yi laifi baki ko baki ba? Dalilin me yasa mahaifiyarki ta faɗi miki wannan magana?
Saboda halakar ciki.
To yanzu halakar ta zo, ya zaki ce mahaifiyarki? Sai ki tuna jawabin da ta yi miki.
Ƙwarai.
Ki yi ma mahaifiyarki jawabi akan baba, abin da magana da kika yi min gaskiya ce, ga kuma Allah ya tabbatar da shi.
Kuma ba kowa aka ce rikodin ɗin nan.
Bayanin zaki yi.
Kuskure ne ba. Ka kashe wayanka.
Ke yi mana jawabi.
Idan mu waɗanda kika yi ma, na san kuskure ne, amma magana da kika yi man gashi yanzu kaddara ta hau.
Wai ke da kuke zuwa kuna san mutanen, ke kaɗai ce ko akwai wanda yake taimaka miki?
Wallahi ba mai taimaka ma.
Haka nan kika shiga mulkin?
Amma suna ba shi kuɗi.
Wallahi, wallahi magaji shine kakka bugan da.
A'a, to ai muna da labari ne.
Wallahi, wallahi, ko Alqur'ani.
Magaji nawa ya baki?
Magaji ko naira ko yana nan gurin. Kuma za A tai da ni da wani a je a kawo magaji.
Sai wa kuma? Ba wannan ba, nawa misali, haɗa mana total nawa kwata-kwata aka baki.
Wallahi magaji naira ɗaya ba abin ba. Su ma hilani guda biyu da na zo muka ansa inda suka dawo neman kuɗi, wallahi, wallahi Allah shine shaida, wallahi ko naira ba abin ba, sai inna wani ne ta bani kaza.
Kaza?
I wallahi.
Tukuicin kin anshe su?
Wallahi.
Kaza yanzu yaya nawa ta miki?
Ta ma mutu wallahi.
Kin dai cinye ai, ta ba ta gaskiya bace.
Wallahi, wallahi ta mutu.
Dole ta mutu ai.
Ke ba ki ga mai gaskiya da tambayar da ya maki, na fahimce ki.
Wallahi gaskiya ne.
Sai an riƙa taɓa jikin ki ko?
Wallahi.
Wallahi ko oga.
Wallahi idan ya gaya maka ƙarya, kada Allah ya bani ikon da zan ƙara wata magana.
Ai da ya malake yanzu dai ta zo ƙarshe, kin yi kuskure.
Na yi kuskure, na yi kuskure babba ma, wallahi na yi kuskure.
Kin anshi barayi nawa ne a hannun mutane?